التكبير، التكبير! Alhamdulillah, daraja da falala da ni'ima a cikin wannan makaranta mai albarka ta Hayati Dinin Islamiyya Malali. Wannan abin alfahari ne, abin mu gode ma Allah kasancewar malam a cikin wannan makaranta mai albarka. Duk da zuwa ce ta gaggawa da tsaye, amma a haka muka roƙi malam ya shigo don ya gaisa da mu baki ɗaya. Kuma malam ya mana addu'a, wani Allah addu'ar malam Allah ya karɓa. Muna fata mai albarka a rayuwar mu baki ɗaya idan malam ya mana addu'a. Akaramakallahu.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. وبعد، السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Ina farin ciki haɗuwa da ku a wannan makaranta mai albarka, Mu'assasatu Hayati Din al-Islamiyya. Ina kuma muku fatan alkhairi, kuma abun farin ciki ne mutum ya samu kansa a irin wannan waje inda ake karantar da addinin Musulunci. Babu wani abu sama da fahimtar addini, kamar yadda manzon sama ya ce: "Man yuridillahu bihi khairan yufaqihu fid din." Wanda Allah yake nufinsa da alkhairi zai fahimtar da shi addini. Duk wanda yake ƙoƙari ya fahimci addininsa, to akwai alama alkhairi a tare da shi. Ubangiji ta'ala ya nufe shi da alkhairi ne. To a bisa wannan ina ƙara ƙarfafa muku gwiwa ku dage akan abin da kuke yi. Kuna kan hanya ta alkhairi kuma kuna kan hanyar tafiya aljanna. Kamar da ya tabbata hadisi ingantacce: "Man salaka tariqan yaltamisu fihi ilman sahala Allahu lahu bihi tariqan ila janna." Wanda ya kama hanya ta neman ilimi ya kama hanyar tafiya aljanna ne a cikin sauƙi. To ina fatan Allah ya ƙara mana ilimi da tsoron Allah, ya ƙara muku himma da ilimi mai albarka. Jagororin makaranta da malamai wanda suka tsaya akan wannan makaranta, Allah ya saka musu da alkhairi. Allah ya sa a cikin mizanin kyawawansu, ayyukansu kyawawa ranar alkiyama. Na fata Allah ya biya ku da gidan aljanna. Allah ya haɗa mu aljanna gaba ɗaya. Sallallahu wa sallam wa baraka ala nabiyil karim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Allahu Akbar. Allahu Akbar. Masha Allah. Ya Sheikh, to Allah Ubangiji ya saka da alkhairi. A gafarce mu saboda malam yana kan hanyar tafiya ne, ya ce to bari ya ziyarce mu ya sa mana albarka. Muna godiya, muna godiya malam, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya kai ka lafiya. Allah Ubangiji ya mai da malam gida lafiya insha Allah.
Insha Allah. Allah ya taimaka. Allah ya taimaka.